Ka san Anti Sharifa ta iya dambun nan. Ka bari kawai, ba a magana. Yawwa Anti Sharifa, wai yaushe zaki sake mana wannan dambun nan naki ne mai daɗi?
Yaushe zan sake muku dambu ko yaushe zan sake ma mijina dambu? Kai ka ci bakin kwaɗayi.
Kowa ma dai ya san ita kwaɗayayya ce.
Oh, har da kai?
To ai gaskiya na faɗa.
Gaskiya ne, za mu je gida za ka san bakin kwaɗayi ce.
Wa alaikum assalam. Sanda zuwa.
Da ke da ƙannin naki ne kuke ɗan zantawa?
Sanda zuwa, ya ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Na wuni.
A'a, ku zaman ku. Ni ma ba zama na zo yi ba, zuwa ne kawai in gaya take. Ina da ɗan wani abu da zan je in aiwatar a waje. Sai na dawo.
Ina suka je? Me kake nufi? Kana nufin ɗan waje sun fi buƙatar ganin ka? Ni ma ba ina son ganin ka. Kawai ka dawo ka zauna mai hirar nan.
Tashi mu tafi. Za ki neme mu saboda yanzu ya zo ba, shi yasa ke faɗin haka, za ki neme mu.
Mun bar miki gidanki.
Ke na manta kuna nan. A dawo ma.
Kin ga kin kora abokan hirar naki ko? An bana nan na ga wanda zaki kira su taya ki hira.
Sanda zuwa.
Wato ke ba kya ji ko? Na fa gaya miki cewa ke fa da kwalliyarki aka haife ki. Dan kawai ki hutar da wannan hannun naki da kidar kike ta faman shafe-shafe. To gaskiya in dai ba so kike ki riƙa gani ina tafiya ina tuntuɓe ina faɗuwa ba. To wannan kwalliyar ta isa haka.
Kai babban mutum. Na ci maka ka daina yi min ba a kage ci. Shikenan, lokaci zai zo ni ma da zan fara ramawa.
To ga watan ki dai ɓata na nemo miki. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da wannan rana. Kuma Abba kawai nake jira ya dawo yanzu in yi masa albishir da abin da ya daɗe yana nema, ma'ana jika.
Kai! Dan Allah kar ka sa na fara jin kunya. Kawai ka bari idan ya bayyana a gan shi mana.
Aha, aikin gama ai ya riga ya gama. Ya riga ya bayyana tun da har aka same shi. Kin san abin da Abba ya ce? Ce mana yayi duk wanda ya riga samun masa jika a cikin shi kaɗai ya san irin kyautan da zai yi masa. Mai girma. Na ma manta ban yi miki rawan murna ba.
A'a. A'a babban mutum.
Ko in kwaso?
Ɗan fari ne ba.
Ko haka?
Ganta. Anwar. Ba taka bace, kar ka waki kar ka saurin wage baki. Kai zaka danka mata da hannunka ita na saya. Hakika mota ce na baki ki ita kyauta tukuici. Na daɗe ina ta juya abin a zuciyata. Gaskiya wannan ba ita ce kyautar da nake. Wani abu gagarumi babba wanda ya fi wannan muhimmanci da nake. Amma wannan sai Allah ya sauke ki lafiya. To bizin ta'ala ni ko zan ainihin cika alƙawarina.
To Alhaji, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa.
Masha Allah. To amin dan san annabi da alƙur'ani.
Kai a gare ka ba wani abu nake da buƙata ba, illa ka ƙara kyautatawa da akan kulawar da kake mata. Amana ce a gare ka gaba ɗayan ku kuma amana ne a wurina. Saboda haka don Allah don Annabi ka ƙara riƙe mana amana, wannan shi nake da buƙata a gare ka.
Insha Allah.
Ke kuma ki ja kunnen sauran ƴaƴanku na gidan nan su kiyayi kayanta. Su kiyayi kayanta don Allah don Annabi, ba na so in ga wani yaron gidan nan da karambani ya zo ya shiga mata mota, ke ma kake ba su. Duk wani yaron gidan da zai ce a baki bashi makulli, anti ba na aro, kar ki saki kar ki ba da. Sannan kuma a guji kokawa da ƙannan miji, ba na so. Ba na so.
Zan tsawatar da wannan Alhaji, ba matsala.
To da kyau, to ga ta nan. Masha Allah.
Sharifa, tunda dai na fara samun sauƙi, ki zaman ki a ɗakin ki. Wannan zirga-zirga da kike ya isa haka a kaina.
Amma Umma, ni da in na zo ba kwana nake yi ba, kuma yaushe ma jikin naki yayi ƙarfin da zaki ce in daina zuwa? Ko shi ya ji wannan labarin ba zai yarda ba fa haka.
Allah ya muku albarka da ke da mijinki.
Amin.
Ki masa godiya da wannan wahala da yake yi a kaina.
Shikenan. Allah ya baki lafiya. Zan tafi.
Za ki koma?
Wallahi ta ma ce in gaishe ka. Ta ce in maka godiya akan ɗawainiyar da kake yi da ita.
Dan Allah dan Annabi ni ba na son irin wannan zancen wallahi. Na yi mata ba kaina na yau ba. To na ji alhamdulillah. Allah ya ƙara wa Umma sauƙi. Dama akwai abin da nake so in shawarce ki akai. Me zai hana Umma ta dawo nan gidan da zama har zuwa lokacin da Allah zai sa ta samu sauƙi?
Anya ina jin Umma za ta yarda da wannan zancen kuwa?
Ba amincewar ta nake nema ba. Goyon bayan ki nake nema, ni na san ta hanyar da zan bullo Umma ta yadda da wannan zancen.
Ni nawa mai sauƙi ne babban mutum.
Shikenan buƙatata.
Anwar, sai na ga kamar baka fahimci cewa ni ne na zo gurinka ba. Barista Sa'ad ne. Anwar, na fahimci kamar kana so ka yi sake tunani ya mamaye maka cikin zuciya. A shawarce, kada ka bari tunani ya damalmala maka tunani saboda gudun kar ka jefa kanka a cikin wani tunani na daban. Anwar, gashi mun kusa komawa kotu, amma har yanzu ba mu yi nasarar samun Sharifa ba. Don Allah, ko za ka iya tunawa da wani irin yanayi ko kuma a wani irin yanayi ta bar gida?
Barista, ka tafi kawai abinka. Ni matata za ta dawo gida, bana buƙatar komai.
Anwar, na sani matarka za ta dawo insha Allah. Ina son ka daure, ka yi iya tunaninka, ka faɗa min lokacin za ta bar gida ta gaya maka wata kalma wadda za mu yi amfani da ita?
Rabi, kin tabbata abin da kike gaya min gaskiya ne? Kar ki sa in zo in ɗauki jita-jitan nan ta zo ta zama mun masifa. Kina ganin yadda barista yake respecting ummana. Yana girmama ta, yana daraja ta, bana tunanin zai iya mata abin da ya mata a kotu.
Wani irin jita-jita? Sadiya, ana ruwa ya ci makaɗi kina ganga ta jiƙe. Da idona na ga abin da ya yi wa Umma a kotu. Muzantawa tare da ƙaryatawa, kamar zai kama ta da kokawa.
Umma na Rabi?
Ke, wallahi ban taɓa ji ko a labari wata shari'a da lauyoyi suka yi kamar za su yaƙi junansu kamar yadda barista Sa'ad ya yi wa Umma. Abin ya ɓata min rai, amma fa ba na gaya miki ba ne don ku samu saɓani da mijinki. Kawai dai abu ne na ga kamar da biyu.
Ba damuwa Rabi, na gode.
Komai tsinin tsanin tsanani na tare da sauƙi. Mata ta ita ce shaida.
Barista.
A'a, cewa aka yi.
Duk irin cin mutuncin da kake yi da irin zagin da kake min a duniya ya dawo kunne na.
Amma ya kamata ki min magana da yaren da zan fahimta.
Ai dole ka ce baka gane ba, saboda ka shuka abun kunya. Idan ba rashin mutunci ba, ta yaya za ka shiga kotu kai da uwata tana faɗi kana ƙaryata ta a cikin bainin jama'a? Ko an gaya maka aikin lauya hauka ne?
Amma na yi mamaki da kika makara baki iya fahimtar aikin lauya hauka ne ko hankali ba. To ya kamata ki koma gida ki je ki tambaya a gaya miki don ki sani.
Ai dole ka faɗi haka, tunda ka yi min cin mutuncin da ya fi wanda ka yi. To bara ka ji barista. Ya zama dole ka janye wannan kes ɗin da kake yi da mahaifiyata a cikin kotu. Saboda ni ba shegiya ba ce, na san darajar uwata. Ko kuma ka ɗauki wani lauyan ka je ka ɗora shi a cikin wannan shari'ar da kuke yi. In ba haka ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba zan ɗauka ba, dan ni ina kishin uwata. Yawwa, ya zama dole ka janye.
Saurare ni. Na tabbata ba da yawun bakinta kike wannan maganar ba, ba da saninta kike wannan maganar ba. To amma bari in miki bayani yadda za ki fahimta daidai da wautarki. A gode wa Allah da kika fahimci cewa lauya na iya janye wa ɗan uwansa lauya ko kuma ya ɗora wani a madadinsa. To sai ki je ki duba ki gani. Da ni da mahaifiyarki wa kika fi iko da shi ki gaya masa ya janye?
Haka ka faɗa?
Haka na faɗa kuma haka kika ji.
Wallahi sai ka janye.
Wallahi ba zan janye ba.
Haka ka ce? Mu zuba mu gani.
Ya mai